بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala daidai wannan lokaci da muka alƙawarta da mu gabatar da darasi dangane da abin da yake nufo mu, yake tunƙaro mu, shine wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda mun yi take ma wannan darasi, mun yi take ma wannan darasi, wato alaƙan azumi da tauhidi. Alaƙan azumi da tauhidi. Alaƙan azumi da tauhidi. Wani ya ce mun, ya za a yi komai sai kun sa tauhidi ne? Eh, sai ce masa, ai mu hatta takalmi in za mu sa sai da tauhidi a ciki, in ba haka ba salam ne. Hatta bayan gida idan za mu shiga sai da tauhidi a ciki, in ba haka ba salam ne. Hatta abinci idan za mu ci, loma bayan loma, sai da tauhidi a ciki, in ba haka ba salam ne. Bayan mun gama cin abincin kuma sai mun sa tauhidi. Don haka shi yasa a kowane aikin mu sai mun sa tauhidi. Sai ce, a to, tun da haka ne shi ma sai ya zo. Na tabbata na cikin masallacin nan. Allah ya mana albarka. Sako da zan fara isarwa shine dangane da abin da ya shafi Dr. Jamilu Aliyu Waziri. Yau mun kai masa ziyara. Yau mun kai masa ziyara. Abun mamaki da da ka sha, wallahi da na je na gansa, sai na gansa lafiyansa kalau, sai na gani ya ma fi min haiba. Na ga malam ya sa fararen kaya tas, ya ma fi nawa fa. Wannan me yake nuna maka? Wajen ba kunci ne akwai, amma yaƙini da ya sa a ransa da tauhidi, da tauhidi, shi yasa duk abin da baka sa tauhidi a ciki ba, za ka wahala, kuma babu lada. Ka wahala. Allah ya ce amilatun
عاملة ناصبة.
Wai su wane ne amilatun nasiba ne kam? Gajiyayyu, sun yi aiki amma ba su da ladan komai. Wallahi sun waɗanda suke aiki ba don Allah ba, ba a sa su ba, sun sa bid'a a ciki. Don haka sun gajiya, sun gajiyar, su sun wahala, sun wahalar, kuma ba su da lada. Babban asaran kuma babu Allah da wani aiki. Ka samu ne, ka kaddara wa kanka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya baka. Ka rabu da wane ne, akan me ka rabu da shi? Gaskiya ka gaya masa, ka rabu da shi, to in ya tafi kar ya sake dawowa. Dr. Jamil ya bani saƙo, ya ce lallai na isar muku. Mutanen anguwan nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa ku gama lafiya. Jiya na zo na sanar da karatu a nan. Daga iyaye, yayu, sa'annai, kannai sun ba da haɗin kai. Ina jin daɗi in ga matasa. Yanzu ka duba cikin masallacin nan, daga matasa, to akwai mustaqbal, akwai gurbi. Dr. Jamilu ya ce, na ce, kaga wannan zaman da kake yi a nan wajen, ka ganka a nan, Ka gode wa Allah, da'awa ne ya kawo ka nan. Na ce masa mutane suna da yaƙini a kanka, don haka kar ka saruwa mutane gwiwa malam. Ya ce to yana gaishe ku, kuma don haka matasa yana sake ba ku shawari, yana sake ba ku shawari dangane da abun da kuke kai na tauhidi da yin abu domin Allah, ku ci gaba da yi, in ji Dr. Jamilu. Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi yana cikin ƙoshin lafiya, yana nan lafiya ƙalau. Iyaye mata, maza sun kira na baya saboda ya zo ya yi darasi a nan, ya isar da sako, kuma wallahi sako ya isa, ya kai inda ake so ya je, kuma ya je. Allah ya yi albarka wa bakinsa. Me ya kai shiga haka? Shine kwatanta gaskiya. Na haka muna ƙara masa addu'a. Iyaye da suka ta mun magana, ya kamata Dr. Jamilu ya zo ya mana karatu, na ce a lalle kuna son tauhidi. Eh, lalle kuna son tauhidi. Sun masa addu'a ne ma suka ban sako, kuma na isar masa. Suka ce suna gaishe shi, to lallai saƙonku ya isa. Shi ma na godiya, kuma ya ba ku sako da cewa in isar muku cewa ku riƙe tauhidi. Allah ya albarka. Akwai wanda zai gabatar da wannan lecture. Na farko shine Abdulrahman Mahmud Shira, wanda ya yi tafiya tafi Sokoto. To sai muka mai da gurbinsa da malami wanda shi ma yana nan tafi insha Allah. To na ji ana cewa ma gashi ya iso. Malam, faddal mashkuran. Don yi sharan fage ne dangane da wannan darasi mai albarka. Duk mutumin da ya tsinci kansa daga cikin wanda Allah ya ara masa rai da lafiya ya riski watan Ramadana, to lalle akwai aiki a kansa, akwai aiki a kansa, aiki tukuru. Na faɗa lafiya sabila da menene? Wani Allah ne ba sa ran babu lafiya, ko kuma Allah ya baka ran sai kana hannun kidnappers. To kaga akwai lafiya amma babu aminta dangane da wannan bawan Allah. To lallai ka sa wa kanka, ka ɗaura wa kanka, ka lizimta wa kanka wannan azumi da za a yi ita ne na ƙarshen rayuwanka. Shi mumini haka yake. Duk wata ibada da za ka aiwatar, ka sa wa kanka cewa wannan ibada da zan ita ne na ƙarshe. Hatta salloli da muke yi guda biyar a rana, na ka ga asaran da mutumin da zai zo ya tsaya a sahun sallah, wallahi zuciyarsa ba ta masallacin. Sai ka samu an yi sallah raka'a nawa? Raka'a uku. Zai tashi ya ciko nawa? Zai tashi ya ciko uku. Sai ya rikice, sai ka gana koyi da na gefensa, shin raka'a nawa yayi? Mai na biyu shi. To ba ka da sallah. Duk wanda ya yi sallah, hatta liman, wallahi da ladansa. Kai ma sai ka fi samun liman ladan, ladan sai ka fi shi ladan, saboda hatsari na riya. Duk mutumin da sallansa ba ta yi kyau ba, wannan ayyukansa ga baki ɗaya ba ta tune ba za mu a duba sauran ba. As-salatu imaduddin, sallah ginshiki ne na addini. To ga kuma azumi. Allah ya gafarta wa Malam Khalid, Allah ya gafarta wa Dr. Idris Abdulaziz. Dukansu sun azumci wancan azumin da ya wuce, amma wannan fa, to kai kana tunanin baka ciki, ko ni da nake magana kana tunanin bana ciki? Ba da ka gane ka yi asara ba Sai lokacin da ka shiga kabari. In an gaya maka ka bari, in ka ƙi ka bari, in ka shiga kabari ka bari, ba don ka so ka bari ba, don an fi ƙarfin ka shi sa ka bari dole, shi ne kabari. Wallahi wanda ka gasa kabari an fi ƙarfin sa. Abin da ya rage maka kawai ka bi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci azumi wurare da yawa a Qur'ani. Na ce muku sharan fage da ni a tafsiri da ni to da mun buga yanda ya kamata, amma insha Allah za mu gutsuro dangane da abin da ya sawwaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci azumi a cikin Alƙur'ani mai girma. Mun san cewa azumi ta kasu kashi uku zuwa kashi huɗu. Akwai farilla, wato dole ka yi. Akwai kuma mustahabi, ina ma ka yi da yafi. Akwai kuma makaruhi, kada ka yi. Akwai kuma haramun, kul ka yi. An gane ko? An ramma za mu fara daga suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
Jamil.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, wato duk inda ka ji wannan harfi a Qur'ani, harfin da ana kiran ka ne, ka yi imani, to ga saƙo, in ma umarni ne ko kuma hani. Shi yasa Alƙur'ani ya gama maka komai. Wai ka je gaban Allah, ka je gaban Allah, ka je gaban Allah, baka san wani abu na addini ba. Hawa wa khasira. Allah ya gata. Allah ya baka shekara ɗai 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 ɗai, ka shekara 20, 30, 35, 40, 50, wai har yau baka san da ka dosa ba addini. A ka da kanka wallahi. Allah ya kawo da kanka. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Kada mu shiga wani maudu'i. Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku jama'an da kuka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, wato kutiba bi ma'ana farada, an farkanta muku azumi, dole ne akan ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka faranta mu waɗanda suka gabace mu. Saboda me yasa? La'allakum tattaqun. Idan ka ga la'alla ta zo, duk la'alla da ta shafi mumini tana nuna tabbaci ne. Idan kuma ta shafi kafiri, tsammani ne. Idan kun yi haka, tabbas za ku samu damar kiyaye dokokin Allah. Shi yasa duk wanda kaga yake azumi yake faɗa, a wannan ba azumi yake yi ba. Azumi tana da ƙa'idodi, tana da abubuwan da ya kamata ka kiyaye, dole ne. Ayyaman ma'adudat, waɗanda ranaku ne ababen ƙirgawa, suna da iyakokinsu wannan azumi da za ka yi. Faman kana minkum, wannan min ne wadda take bayani da bayanin jins. Daga cikinku, ashe ba duka ba ne, akwai baligi. To baligi kuma ma, baligi kamar yaya? Wanda hukunci ta hau kansa, An gane ko? Ba karatun kamar da ake mana na su'al wa jawab, karatun fassan islamiyya. Allah ya gafarta wa malaman mu. Awwal ma yajibu alal mukallaf menene? Ai ya san ubangijinsa ne. Da aka da za ka inganta imaninka baka san ubangijin ba. Wanda rana ne ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance maras lafiya, aw ala safarin, ko a hali na tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, to ya irga adadin abin da ya sha sai ya rama a ranaku na gaba, wajen Ramadana kenan. An gane ko? Wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ay wa alal ladina la yudiquna fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda su ba za su samu daman yin wannan azumin ba. Saboda me yasa? Saboda tsufa. Akwai wanda zaka gansa tsoho ne, amma kuma ba zai iya azumi ba saboda ga baki ɗaya ƙarfin jikinsa ya yi ƙasa. To kaga wannan ba zai iya azumi ba. Ko mace mai ciki, ko mace mai shayarwa. Amma ku gane wani abu nan, ba kowace mace ba ne wacce take da ainihin wato ciki za ta sha ruwa ba. Ba kowace ba ne. Sai wanda in ta yi azumin, azumin zai kasance mata wahala, wanda zai bayu ta cutu, ko kuma mai shayarwa wanda zai bayu wannan abin shayarwa da take yi na ɗa ko jariri zai cutu, to wannan sai ta ajiye. Addini ya ba ta dama. An gane wannan ko? Shine wa alal ladina la yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Duk wanda ya ƙara a bisa ciyar wannan, ya ƙara, maimakon ya ci ne sai in zuba a wani roba, sai in kira mutum, sai in ce masa gashi ka je ka ci, kenan na ciyar. Ba haka ba ne. Da aka samu abinci ne gwargwadon abin da kai kake ci. Misali, gidanka ana cin shinkafa, shine yadda aka sai shinkafa, sai ka auni kamar mudu ɗaya mai kyau fa, wanda kake ci, ba wai dan kar ka jiran ka ce ne sai ka je ka auno ga yar wanda ka saba cin yar 1200, sai ka je ka auno yar 700. Wanda kake cin nan kake sayan sa 1200, shi za ka je ka saya. Ba za kuma ka bar shi haka ba, sai ka dan samo 1000, sai ka ce ga ni cefa ne. To in ka bashi tsaba ya tafi daidai ya cika tsaba ya ciki ne, to kaga sai ka haɗa masa. To shine ake nufi da ciyarwa a nan. Allah ya sa mun gane. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la. Amma da ku gane, da ku fahimta, da kuna da tabbacin yaƙini dangane da Allah, to da ku yi azumin da shi yafi. Akwai wanda zai iya azumin amma sai ya sha ruwa. To Allah yana baka shawari dangane da abin da za ka je ka riska ranar gobe kiyama. Allah ya samu dace. Allah ce da ku yi azumin nan fa da fashi yafi. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce da kun kasance ma kun sani. Sai Allah ya ce shahrur Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ce shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wato a wannan wata da kuke gani wanda take doso mu, Allah ka sa muna daga cikin wanda zamu gani. To fa a cikin ta aka saukar da Alqur'ani domin ya zanto shiriya wa mutane, wato mu kenan. Karka ce ya taƙaita dan an kawo annas, ya taƙaita ga mutane, har da aljanu, hadda aljanu. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa domin ya zanto shiriya wa mutane, wa bayyinatin, da kuma bayani, min al-huda, na shiriya, wal furqan, da kuma rabe abin da yake wannan halas ne, wannan haramun ne. An gane ko? Faman shahida minkum shahr, duk wanda Allah ya bashi tsawon rai ya halarci wannan wata, Allah ya bashi iko da lafiya ya ga wannan wata, yana daga cikin waɗanda ainihin suka ga watan Ramadan, to Ramadana ta zama wajibi a kansa. A nan ne da aka ga asaran waɗanda matasa ne amma wallahi ba sa yin azumi. Matasa ne da aka ga wai su keɓance wani waje kawai suna shan ruwa wajen, ba sa kunyan Allah, ballantana mutane. Allah ya samu gani. Wa man kana maridan, wanda ya kasance a halin rashin lafiya, au ala safar, ko a halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, ya irga adadin abin da ya sha sai ya rama a ranaku na gaba. Yuridullahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi ne, wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ku da tsanantawa. Wa tukmilu idda, sa'annan ku cika adadin wannan kwanakin. Wato bi ma'ana kai kayi azumi guda 25 sai ka sha ruwan 5, to kaga mutane sun yi 29, kai kuma kayi 25. To idan bayan watan Ramadan ya wuce, kaga dai sai ka cika. Shine wa tukmilu idda, ku cika adadin wannan kwanakin. Wa tukabbirullah, kuma ku dinga girmama Allah. Wannan bayani ne dangane da yake ranar Idi, wato daga ranar Idi wannan kwanaki uku da aka dinga khabara, ana ambatan Allah. Alama hadakum, a bisa shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku, ala allakum tashkuru, idan kuka yi haka tabbas za ku samu damar gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ga ayan tauhidi a nan wajen. Sai Allah ya ce:
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah rabba sake maimaita wannan aya.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Kar ka gaji Allah ramma, wannan ayan tauhidi ne, dole ka sake maimaitawa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ina mai kiran Allah da izgili, Allah, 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 wai an ce maka yana nesa ne ta inda baya jinka. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, inji Allah, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, fa inni qarib, ka ce musu ina kusa. Wannan kusa ne na ilimi. Allah yana kusa da kai da iliminsa ta inda in kai magana zai ji. Yana kallon ka ta inda duk abun da ka aikata, ta inda idan ka roƙe shi, ka roƙe shi, Ka nemi taimakonsa, zai kawo maka agaji. Wai wani yake ce yana magana, wai idan ɓarayi suka zo maka, ai sai ka kira 'yan sanda. A'a, wallahi ɗan bidiya bai da basira wallahi. Waye ɗan sandan? Waye ba shi lafiya? Waye ba shi aikin? Ba dai iya zara ransa ba ne? A'a, ka bi sunna kawai, yana wanke ƙwaƙwalwa wallahi. Ka dube su, ka tsaya ka kalla ɗan bid'a da kyau, wallahi ka gaba cikin hayyacinsa wallahi. Waye ɗan sandan? Kai, mahaifiyar ɗan sandan ta haife shi, waye shi? Idan an ga dama a dakushe shi tun daga mani da ya tsaya wallahi. So da yawa mutane za su tashi su je za su aikata sako, Allah ya zara ransu. Da izinin Allah wannan ɗan sandan har ka samu damar kiran shi, shi kuma ya zo. In ma ya zo kenan. Yanzu yan sandan yanzu ma suna zuwa ne? Allah gafarta muku yan sanda, ma akwai aiki wallahi. Da na ga wani bidiyo an jera mata, mata aka jera yan kidnappers, wallahi sun samu bakin bindiga, sai su samu kansu nan wajen, sun cire musu hijabi, hijabin su suka cire. Ta duba ƙarshen tozar shi, wai waɗannan suna inda yin musulmai ne. Da wani mutumin da aka zo kai sulhu, wanda ya kashe a kashe shi, a yawaita kisa domin kisa ya karanta, shine duk wanda ya kashe a kashe shi, shine kawai. Abun mamaki sai ka ga wai waɗanda suke social media sai ka ga sun ɗauki abu suna mai da shi abun wasa, ana mai da shi comedy. Babu kishi a matsayinka na matashi, babu kishin addininka, balantana kishin al'ummanka. Ai wallahi za ka samu kan wasa bai da kishin ta wallahi mai irin wannan abu. So da yawa nawa ne ake jan kannan sun aje a bata sai ga mutum kawai a jikinsa. Kanwarka ta fita magariba ba ta dawo ba, amma ka zo wance ina kake baka nan, eh to halata ɗan wani waje ne da sai abin da bai kamata ba na shirme da aka ruwa ɗauka ana menene, ana yaɗawa, ana share, ana ce kuyi. Ina mutanen da aka kashe su a Kano? Mutane bakwai, waɗansu suka yi ajalinsu. Yan kaya ina tuntuni a gama da waɗannan mutanen a nuna wa duniya. Ku yan social media kun je kun bibiyi abu, kun ce yaya suke, me aka yi da wannan abubuwan? Shi ya kamata ku nuna kishi. Ina mutanen da aka je aka kona su mafarauta, ina suke, me aka yi da su? Wa'annan wanda suka yi laifin kun bibiya? Sai wata fasika ta zo ta yi wani abu kawai, ta sa kiɗa, ta sa waya ana ɗinta tana shi kenan kun ɗauka. Ɗan Najeriya kenan. Allah ya karɓi yayi kamar bai da ƙwaƙwalwa a kansa ba. Dole ka zanto mai kishi. Allah ya samu gani. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, dan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu ina kusa. Shi yasa idan ka yi addu'a, ka zo yin addu'a, ka ainihin wato kaskantar da kai Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba duk ibada da ake yi, ka tsaya ka nutsu, akwai kaskantar da kai a cikinta. Ka duba sallah, magana ma aka hana ka yi ruku, ka karanta alkur'ani. Shi yasa idan alaran ma ya samu qur'ani yana karanta a cikin sallah, sai da shi bai gaji ba, amma bayan sun gaji wanda suke baya. Kuma ka yi sujjada, akwai surutu na sujjada. Ka zo ka yi sallama, sai aka ce ma don ka yi sallama kana fara ce a malam bala shi ka shigo kenan zai ku sha'anu. A'a, sai aka ce ka yi tasbih. Abu Dujana, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ana idar da sallah sai ya fita musri'an, yana mai sauri ya fita. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi gane me yake yi, shi yasa ake so malami ya zama faqihi. Ba kowane limami ake ɗaurawa ya jagoranci al'umma ba. Eh, kamar yadda in baka da lafiya za ka je wajen mesin ya maka allura, za ka ji? To haka addininka, amanan addininka, dole ka samu wanda ya kamata ya jagorance ka. Ba kowa ba ne sai je tura ka alam ya dawo, kamar yadda masu suka yake ta yi. Na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, wallahi tallahi bai san Qur'ani ba. Wallahi Malam Kabir wanda ya masa tambaya 100, wallahi bai komai ba. Allah ya gafarta masa, Allah ya saka Malam Kabir Gombe da alkhairi ba dan ya mutu ba. Wallahi wa'innan tambayoyi da ya masa har ya mutu bai ansa ba. In kun ga ya ansa, ya dawo hadisi ne. Wallahi suna da rutututu, ba lokaci ba dan wani maudu'in, wallahi akwai tambayoyi a nan. Allah ya samu dace. To shi addini yanzu, da uba da ɗa, wa ya kamata ya jagoranci wani? Uba, inda ba an samu jarabawa ko? Da mata da miji, wa ya kamata ya jagoranci wani? Da ƙani da wa, wa ya kamata ya jagoranci wani? Da mu da waɗanda suka gabata, wa ya kamata ya jagoranci wani? Wallazina ja'u
والذين جاءوا بالإفك
min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم
Yaquluna rabbana ighfir lana.
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا ولا تجعل في
ولا تجعل في قلوبنا غلا.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Wannan ita ne aya wanda idan ka ji a matsayinka na mabi, waɗanda suka zo kafin ka mutanen kirki, ba 'yan bidi'a ba, daga zaran ka ji maganansu in kuskure ne sai ka ce Allah gafarta musu anan. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا. Cuta ne a zuciya. Algillu cuta ne ta zuciya, ka ji kana ɗan me yasa wannan ya abu kaza, da ma ni ne ƙarara, ita ne hasada. Allah ya samu gyara. To ka je ka duba aikin da aka yi wa Alkur'ani tun daga kan tajwidi, malaman tajwidi suka yi ta suka aji, aka zo aka samu malaman nahau suka kankare ta. Wallahi ka ga abin da aka yi Qur'ani, wani ya zo ya ce wai ba su iya ba. To kai da ka iya, ka zo ka mana. Yanzu idan aka ce maka da mu gyara mutanen baya, ta ina da mu fara? Duk littattafan nan ya mun rushe su, to wanne da mu kawo? Allah ya samu dace. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu ina kusa. Shi yasa abin da ka lizimta wa kanka a wannan wata da damu shiga mai albarka, ka sa wa kanka a matsayinka na matashi, ka tashi ka roƙi duniya. Ba kana aiki ba, ka roƙa, ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa waɗanda za su zo a tsatsanka, ka roƙa wa ƙannanka, ka roƙa wa yayunka, ka roƙa wa iyayenka. Ka sa wa ranka ga baki ɗaya wa'innan kwana 30 ɗin ga baki ɗaya sai na azumce su. Bayan na azumce su, dan tsaya tarawih, dan yi ƙiyamun laili. Wallahi in Allah da he na haɗu da daren Lailatul Qadr. Haka ya kamata ka sa wa ranka. To amma yayi, ai sai ka shirya, ai sai ka yi fulani. Ya za ka yi fulani? Ƙarfe 9 ka kwanta, da dare ka tashi, ko kai ɗaya ne a ɗaki, ka tashi ka yi sallah.
Wannan kwana 30 ɗin, wallahi tallahi da ka samu wata da za ta zuwa kabari za ka yi. Allah ya baka dama, kada kasance waɗanda sai lokacin ya zo da ɗauki ranka kana ce, "Ubangiji, ka jinkirta mu, la'alli a'mal salih, da fatan na yi aiki mai kyau, fi ma tara, dangane da abin da na yi ganganci." Ta ji ba ya ce ganganci. To Allah ka tsere mu da ganganci. Wallahi ba za a jinkirta maka ba. Ka sa wa ranka wannan kwana 30 ɗin gabaki ɗaya yana gadaransu. Kada ka kwanta, wancan yarinyar ka ajiye ta a gefe, ka nemo kuɗin da za ka shigo da ita. In ba haka ba, sai ta shigo baka roƙa ainihin abin da za ka riƙe ta ba. Allah shi ne mai riƙe ba. To sai ka ga ta ce maka ko yanzu ba soyayya ba ne. Wane ne kai ne yanzu? Mutum ba zai taɓa zamantowa tsayayye a kan iyalansa ba sai ya kasance ya fi ƙarfin abin da ya shafi cinsu da shansu, tufatarwansu, lafiyansu. Shi mutum yakan kasancewa ƙayyum. Ar-rijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
A tsakanin Allah ya saka da alkhairi. Wato ko siffanta Allah da Allah ya siffanta kansa hayyu kuma qayyum, sai da ya kasance ya tsaya a kanmu dangane da abin da ya shafi cinmu da shanmu da tufatar da mu da kuma kula da lafiyarmu. Shine Allah subhanahu wataala ya kasance ya siffantu da alhayyu, mai cikakken rayuwa, alqayyum, mai tsayuwa akan bayinsa. To idan kana so ka siffantu da wannan abubuwa, sai ka yi ƙoƙari ka toshe waɗannan ƙofofi. In ba ka ba, tarbiyya sai ya ƙwace a hannunka, kana ji kana gani, wallahi sai ya fi ƙarfinka. To me yasa ba da ka tashi ka raba dare ka roƙa ba? Wallahi duk wanda ya tashi cikin dare yana neman duniya, ba kuɗi kake nema ba, gida da mota da wa'annan abubuwan, wallahi ka tashi cikin dare ka gani. To baka shirya ba, ka ɗeba dare kawai kana ta bacci, ka kwanta, ka ajiye gemu ka gefe, ka manta ma inda gemu yake. Dole ka tashi, ka tashi ka roƙa a wajen Allah. Kuma akwai ladabi, ka ƙasƙantar da kanka ka roƙa, wallahi Allah zai maka. Kana cikin damuwa a wannan duniya, har da ka yi bacci tun da ƙarfe 10, sallar asuba ma sai ta yi kokuwa da kai. A'a, to ba san irin fikiranka ba. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ina ansa kiran mai addu'a, ki ji ba. Wato duk waɗannan abubuwan da aka lissafo wanda ga abin da ya shafi azumi, sai Allah ya cika ce wannan shafi da ita. Allah ya kawo wannan aya a ƙasanta cewa ai idan ka yi ibada, a lokacin da ka yi ibada ka yi addu'a, aikin kirki ka yi, taimakon wani ka yi, ka yi addu'a, ka faranta mu wani mutum ne, ka ba shi abu ya sha ruwa, sai ka koma gefe, Allah, wannan abun da na yi idan na yi domin ka ne, Ubangiji Allah ka biya buƙata na kaza da kaza da kaza. Ka ɗan tosa wani dan uwanka, ka jira kawai ka gani. Sai kuma yaƙini, ujibu da'i idza da'an falyastajibu li, su ansa kira na, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, bi ma'ana yaƙini. Ka yi ibada, to kuma ka samu yaƙini. Menene yaƙini? Idan ka yi addu'a, ka sa wa ranka Allah ya karɓa kuma zai biya maka. Kar ka ce wallahi mun yi addu'ar nan Wancan Ramadanan ma gashi wannan ma ta zo, wallahi ba wani abu. To da ka shekara 100 kuwa bata zo ba. Ka yi kawai, ka yi shiru, ka zuba ido kawai, Allah zai baka. Shine ka samu yaƙini la'allahum yarshudun. Idan suka yi haka, tabbas, tabbas, kun ji fa, tabbas, la'alla tufidu tawkid, tabbas za su samu shirya. Amma ka samu yaƙini, duk addu'an da za ka yi a cikin Ramadanan nan da za ta zo mana, ka sa wa ranka cewa, ka sa wa ranka cewa Allah ya karɓa, kawai ka jira ne kawai. Wallahi ban taɓa addu'a a Ramadana ba, wata Ramadana ta zo, wallahi ban ga biyan buƙata ba, ban ga wannan abin da na roƙa ba. Ina faɗa saboda ina gode wa Allah ne. Sa'an nan ka roƙi laptop biyu ne, sai Allah ya baka ɗaya, sai ka ce, Allah, wannan da ka bani na gode, kuma fa ina jiran ƙari. Eh, yana da shi. Allah ya samu dace. Lokaci ya ƙare, na ce zan yi shara fage ne, gashi kuma na ina nema in cinye lokacin. Akwai ayoyi da yawa wallahi, akwai kuma abubuwan da ya kamata mu yi, amma dan takaita sabila da ainihin wato lokaci. A ƙarshe zan cika ce da waɗansu jan hankali guda biyu. Na farko shine abin da ya shafi masu Islamic medicine. So da yawa Ahlus Sunna da sunan Islamic medicine, wallahi da ka ga sun faɗa harkan bokanci. An gane ko? Mutum ne zai zo ce ka bashi magani, sai ka kana jujjuya masa waɗansu maganganu ga baki ɗaya, sai ka rikita imaninsa. Wata baiwar Allah aka zo aka ce mata mayya ne, kuma wallahi ita ba mayyan ba. Shikenan abin ya dame ta, mata ta shekara wajen 55, an zo an ce mata mayya ne, tana zaune ta rasa inda za ta sa kanta. Tana zaune kawai ka dace, yanzu ni mayya ne. Tana zaune sai ka ji ta ga baki ɗaya hankalinta ya tashi. Akwai malaminmu, wallahi sai ya same ta na musamman, ya zo same ta, ta ce tana ganinsa, ta gaisa da shi, ta ce, ka ji kuma malami, ni kan ya ake mai kan ne? Wallahi ta shiga ya damuwa. Sai malam ya ce mata, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illallah, wallahi ke ba mai yawan. Ita ce alhamdulillah. Allah ya samu dace. Ke musulun, kun san mu sabo da kaza baya hana a yanka ta. Za ka ga ƙoƙarin kemis ɗin masu maganin Islamic medicine, sai ka ga ainihin na Turawan ma ya fi su tsafta. Sai ka ga hotuna da ya shafi ainihin wato na batsa wanda bai kamata mutum ya gani ba, sai ka ga an sassa shi. Ku gyara wannan. Zan takaita in kira malam ya zo ya ɗaura daga inda nake. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Malam, an kira Malam Mika'il Usman Zango, da insha Allah zai zo ya ɗaura mana wannan darasi. Allah ya sa abin da za mu ji ya amfane mu. Malam, bismillah. Sai na san ka sha aiki.
Sashi a ƙasa dai.
Wannan ko?
Shi ba yi. Eh? Okay. Akwai wanda
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddara saduwanmu a wannan masallaci mai ɗauke da sunan masallacin Dr. Idris Abdulaziz. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Allah ya sa aljannan firdaus shine makoma a gare shi. Dr. Jamilu Aliyu Waziri da Malam Yusuf, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala sanya musu mafita. Allah madaukakin sarki ya kubutar da su. Maudu'in da muka yi alƙawari za mu yi magana jiya shine alakan azumin wato watan Ramadan da kuma tauhidi. Alakan azumin watan Ramadan da kuma tauhidi. Shi azumin watan Ramadana, shar'anta shi yana da alaka da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskoki da dama. A lokacin da mutum ya yi imani, ya yadda cewa azumi na daga cikin ɗaya daga cikin rukunan musulunci, to yaddan ma da ya yi yana tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. A karon farko, a lokacin da mutum ya yadda da azumin watan Ramadan, to yana aƙidantawa ne a karon farko akan cewa Allah maɗaukakin sarki shine ya shar'anta wannan azumi. Dalilin da ya sa kenan ya miƙa wuya zuwa gare shi. Ta yaya? Ta ayoyin nan da aran ma ya karanta mana: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna, har zuwa ƙarshen wayannan ayoyi. Sai ya kasance shi musulmi ya yadda cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ya shar'anta shi azumi. To yadda cewa Allah shi ya shar'anta azumin, wannan din aqida ne kuma tauhidi ne. Aqida ne kuma tauhidi ne. Sa'an nan kuma yadda da cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ya shar'anta azumi yana daga cikin mafi girman abin da ke tabbatar da tauhidi, saboda a cikinsa ka yadda cewa ba mai shar'antawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba mai ba da umarni wa bayi sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba mai hana bayi sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba mai halattawa ba mai haramtawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wanda yake mai girma ɗaukaka. Saboda haka abinda Allah ya shar'anta na wato hukuncin azumin wata Ramadana, da abinda Allah ya yi umarni a cikinsa, da abinda Allah ya yi hani mutum ya aikata a cikin wata Ramadan, da abinda Allah ya halatta ko ya haramta a cikin dararraki na watan Ramadan da kuma yini na cikin watan Ramadan, duka wannan wato shari'a ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Ka karba, to wannan din shi ma yana tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wataala. Saboda me yasa? Allah tabaraka wa ta'ala shi ya shar'anta mana duk ibadodin cikin watan Ramadana. Daga ciki ya haramta mana ci da sha da kuma biyan bukata na iyali a cikin watan Ramadana a cikin yini, kuma ka yadda. Ina fatan fahimta. Sai ya halatta mana dararrakin watan Ramadana, inda Allah madaukakin sarki ya ce: uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, sai Allah ya ce min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl. A cikin wannan kaga Allah tabaraka wa ta'ala shi ya tsara mana: uhilla lakum lailatus siyami rafathu ila nisaikum. Allah ce mun halatta muku dararraki na watan Ramadana gaba ɗaya, ku nemi biyan bukatan ku zuwa ga matayenku. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matan sutura ne a gare ku, sannan kuma sutura ne a gare su. Sai Allah ce alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya sani kuna ha'intan kawunanku, domin a farkon shar'anta azumi an shar'anta shi ne duk mutumin da ya yi yana azumi sai maraice rana ta faɗi, kaga za a buɗe baki, za a ci abinci.
Ga mai bukatan iyalinsa zai biya bukatansa. To idan ka sake kai bacci a farkon shar'anta azumi, da cin abinci da biyan buƙata zuwa ga iyali an haramta. Yanzu haka gobe za ka wuce da azumi, babu kusantan iyali. To sai ya kasance Allah Tabaraka wa Ta'ala ce na sani wasu suna ha'intan kawunansu, sukan yi bacci ba su ci abinci ba, sun tashi cikin dare su ci abinci, bayan kuma haramun ne a wannan lokacin. Sukan yi bacci ba su biya buƙata zuwa ga iyalinsu ba, bayan sun farka kuma su biya buƙata zuwa ga iyali. Allah ya ce na san wannan, amma sai Allah ce fataba alaikum, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi tuban ku, wa afankum, kuma ya yafe muku. Ina fatan fahimta. To saboda haka sai aka samu wani daga cikin sahabbai ya dawo daga wajen aiki, kuma aikin ƙarfi yake yi, ya dawo da marece, kafin a kawo masa abin buɗe baki sai bacci ya ɗauke shi. Kaga yanzu babu cin abinci, babu biyan buƙata zuwa ga iyali. Washe gari sai ya wuce da azumi, sai gashi ya samu kansa cikin galabaita da wahala, har yana suma. Sai aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga halin da wanda yake ciki fa. To shine sai Allah Tabaraka wa Ta'ala daga nan sai Allah ya ce wa kulu washrabu, daga yau kan ku ci kuma ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu, har sai kun iya bambance tsakanin farin zare, min al-khaytul aswad, daga bakin zare. Sai Allah ya ce min al-fajri, na ketowa al-fajr. A farko da Allah ya zo ce wa kulu washrabu hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad, sai Allah ya tsaya a gurin. Wani sahabi sai da dare yayi sai ya sa aka ɗauko masa abinci, ya ɗauko zare, bakin zare da farin zare, sai ya sanya a ƙarƙashin matashi, ya zauna ya dinga darkan abinci. Sai in ya ci abinci ya ci abinci, sai ya ɗauko zaren ya duba ya gani ko zai iya bambance tsakanin fari da baki, har sai da asubahi ta yi. Daga nan kuma sai ya dawo tunani, sai ya ce anya ya fahimci ayan nan daidai kuwa? Sai ya tashi ya tafi gurin likitan likitoci wanda yake bayyana mana a nan ayoyi, yake mana likitan zuciya, likitan likitoci, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi. Allah ya ce mun saukar maka da Alqur'ani domin kai bayani wa mutane. Ina fata fahimta. Kaga a nan ne Musassakatul Kazzab ya bata, a nan ne ya halaka. Shi ya yadda wai yana so ya fassara mana Alqur'ani ko mu yadda da fassaransa, amma shi bai yadda ya ɗauki fassarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga jagob kenan. Shine wani aboki na da wani a tashi abin nan awala suna magana, sai ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Sai ce annabi aina kana nan annabin ya faɗa? Ya ce a to da ka ta bawan Allah, kai baka yadda annabi ya faɗa ba ne? Ce ban yadda ba tunda baka nan, kai kana nan lokacin annabi ya faɗa. Ya ce to kai mai kalli shi? Ya ce Alqur'ani ne da shi. Ya ce to kai kana nan aka saukar da Alqur'ani? Ya mana ka gaya mana kana aka saukar da Alqur'ani? Kamar yadda baka yadda ba in an ce annabi ya ce baka yadda ba saboda ba mu nan lokacin da aka saukar da, wato lokacin da annabin ya faɗa, saboda haka ne baka yadda ba. To Alqur'anin da kake karantawa kace ka da shi, kana nan lokacin da aka saukar da Alqur'ani? Kuma sa'an nan Alqur'anin da yaran Katsina aka saukar? Da yaran uwarka aka saukar? Da yaran ubanka aka saukar? Da Larabci aka saukar da Alqur'ani fa. Wa qur'anin ko faraqnahu litaqra'u, ba wannan ba. Allah tabaraka ta ce qur'anan arabiyyan ghayra zi iwajin. Alqur'ani da yaran Larabci aka saukar da shi, Allah ya ce babu karkata a cikin sa. Ina fatan fahimta. Ba da yaren Musassakatul Kazzab aka saukar da shi ba. Saboda haka sai Allah tabaraka, sai wannan sahabi ya ce bari in je gurin annabi ya mun bayani me ayan nan take nufi ne. Ni fa na je na zauna ta kan cin abinci, ina ta kan cin abinci, ina so in bambance tsakanin bakin zare da farin zare, kawai sai na gari ya waye. Kuma na san asali in dai gari ya waye kuma lokacin sauri ya wuce. Menene ake nufi da wannan ayan? Annabi ya ce to ai ka kwaba. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala turo malaika Jibril, sai ya ce abin da ake nufi da bakin zare da farin zare, sai Allah ya ce min alfajr, nake to alfajr ake nufi. Sai Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layli, sa'an nan kuma ku cika azumin ku zuwa dare. Me ake nufi zuwa dare? Zuwa faduwar rana. Daga rana ta faɗi to shikenan, wato azumi ya ƙare. Ina fatan fahimta. Kar ka bata lokacinka ka ce wai an ce thumma atimmu siyama ila al-layli sai ka bari, ba za ka buɗe baki ba sai ƙarfe 9. Ai kun san masu irin wannan abin ko? Kun san su ai ko? Ai kun san su ko? Ba sai an faɗa ba ko? Kun san su wane ne? To wallahi kana yunwan banza ne, kana yunwan banza ne, aikin banza kake yi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya da sahabbai, suna azumi, rana ta faɗi, annabi ya ce a kawo mu abin buɗe baki. Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, in kawo doron bayan taguwarka za ka hango ranar nan fa bata bata ba. Annabi ya ce ku kawo mun abun buɗe baki. Ya ce ya Rasulullahi, in ka samu wani tudu ka hau za ka hango ranar nan bata bata ba. Annabi sai ya sauka kawai kama ya zai ya ɗauko abun buɗe baki, suka yi sauri suka kawo masa. Annabi ya buɗe baki sai ya ce iza aqbalati shamsu min hahuna, in ka ga rana ta fito daga nan, Wa adbarat min hauna, ta ba da baya nan baka ganta ba, faqad aftara saimu, to mai azumi azumin sa ya kare, ko ya buɗe baki ko bai buɗe baki ba. In ka zauna ƙarfe har ƙarfe 9, aikin banza kake yi, ba azumi kake ba. Azumi ya kare daga lokacin da rana ta faɗi. Saboda haka Allah ce summa atimmu siyama ila layli, sa'annan kuma ku cika azumin ku zuwa dare. Malamai suka ce wa hahuna, a wannan gurin ne, ayyuha sa'im, ya kai mai azumi, ta'taqidu zalika, hina ma ta'taqidu zalika, a lokacin da ka gudunta a ranka cewa za ka yi azumi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma Allah ne ya shar'anta, to haqiqut tauhid, a nan kana tabbatar da tauhidi wa Allah subhanahu wa ta'ala ne, akan cewa menene? Shi kadai ne mai shar'antawa. Wa taruddu ala madiyina, kuma kana yin raddi ne mai yan duniya, wal almaniyina, da yan almaniya, wal mustashriqina, da wato mustashriqun, masu yin shigan bultu wa addinin musulunci, alladhina yashukkuna fi shari'ati sawmi, wanda suke shakka akan shar'anta azumi, su ba su yadda wato Allah ne shar'anta azumi ba. Ina fatan fahimta. Saboda suna ganin ai bai kamata Allah ya wahalar da mutane ba, kuma azumi akwai wahala a cikin sa. To kana musu raddi ne kai a lokacin da ka yadda, kuma ni na yadda, kuma na san kuma kun yadda Allah ne shar'anta. Ko ku yadda ba? Ni dai na yadda wallahi. Ina fatan fahimta. Saboda haka Allah shi ya shar'anta azumi, mu ba ma shakka, ba ma kokonto. To ka yadda kan wannan din shi ma tabbatar tauhidi ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka shar'anta azumi yana da alaka da tauhidi. Yana daga cikin ababen da suke tabbatar da cewa shar'anta azumi ko azumin watan Ramadan yana da alaka da tauhidi, musamman azumin watan Ramadan, a cikinsa akwai tabbatar da yin da'a wa Allah subhanahu wataala. Ina fatan fahimta. Ka yadda yunwa fa zaka sha, amma ka yadda tunda Allah ne ya ce ayi, ka yadda zaka yi, ka miƙa wuya, ka sallama. Akwai tabbatar da yin da'a wa Allah subhanahu wataala. Kuma yin da'a wa Allah subhanahu wataala yana daga cikin menene? Alamun mutum mai tauhidi ne. Ina fatan fahimta. Wallittiba, sa'annan kuma akwai wato menene? Kwaikwayo ta ibada daga wa? Daga Alqur'ani da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal ubudiyya, sa'annan kuma akwai wato kaskantar da kai da miƙa zuwa ga Allah ta hanyar mutum ya bautar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya yadda Allah shine abin bauta. Wa hadha min tahqiqi tauhidil uluhiyya. To wannan din yana tabbatar maka da tauhidul uluhiyya ne, wanda shine wasu malamai suke ce masa tauhidun fi talabi wal qasdi. Ina fata da wasu kuma suke ce masa tauhidul ibada. To a cikin wannan yin azumin wata Ramadana akwai tabbatar tauhidin uluhiyya. Wa huwa ifradullahi ta'ala bi haqqil ibada, shine wato kadaita Allah cewa shine yake da haƙƙin abauta masa, wa haqqut ta'a al mashru'a, da kuma haƙƙin yi masa da'a wanda shari'a ta zo da shi. Fa hina ma yaqumu al mu'minu bi ta'atillah, a lokacin da mu'min ya tsayu da yin da'a wa Allah, fa yasumu Ramadan, ya azumin wata Ramadan, imtisalan li amri Allah ta'ala, saboda riko da umarnin Allah madaukakin sarki. Wa inda ma yattabi'u fi tatbiqi siyami Ramadan ma ja'at bihi sunna, da kuma lokacin da yake bin abin da sunna ta zo da shi wajen yin azumin watan Ramadana, ittiba'an li hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dan kwaikwayo daga shiriyan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kaji inda ake samun matsala da mu kenan. Mu in aka zo aka ce abu kaza ibada ne, to sai a ce gwada mana yadda manzon Allah ya koyar, yaya manzon Allah ya ce ayi. Ba kawai zaka ciro daga cikin aljihunka ba ne, a sai ka gaya mana yadda manzon Allah ya ce ayi. Ina fatan fahimta. Ai manzon Allah shi ya zo da addinin ko, to shine yake da haƙƙin ya koya mana yadda za a addinin, ba kai ba. Saboda haka mu direct mukan ɗauko ne daga Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka mutum yakan yi ibadan ne ittiba'an li hadiyin nabi, dan kwaikwayo daga shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inda ma yaqsidu min ta'atihi tilka, a lokacin da bawa ya nufaci yin da'ansa wa Allah da wannan cewa yana bauta wa Allah ne, kuma yana kwaikwayo daga cikin abin da Annabi ya zo da shi a cikin shiriyarsa, wattiba'ihi hada, wannan da'a da kuma kwaikwayo da yake daga manzon Allah nan, ta haqiqul ubudiyyati lillahi, akwai tabbatar da bauta zuwa ga Allah shi kadai. Imtisalan liqaulihi ta'ala, saboda riko da faɗin Allah madaukakin sarki, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Allah ya ce duk wanda yake raye jinjirin wata ya kama, to ya azumce shi, ko babu zabi. Ina fatan fahimta. Sai mutum ya riko da wannan, to wannan akwai tabbatar da bauta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Yana daga cikin abin da ke tabbatar maka cewa shar'anta azumi yana tabbatar da tauhidi, shine kai kakan yi azumi ne Wato kakan azumci wannan watan ne saboda imanin da kake da shi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala da kuma gaskata uluhiyar Allah subhanahu wata'ala. Sa'annan kakan yi azumi na kwanakin watan Ramadana kana mai tabbatar da tauhidi a cikin zuciyarka zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ta yadda kake tsaftace Allah, kake tantance ibadarka zuwa ga Allah mai tsarki. Wannan din yana daga cikin matsayi, makami na tabbatar da tauhidi wa Allah subhanahu ta'ala a cikin azumin watan Ramadana. Hakika ya zo a cikin hadisi kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, annabi yake cewa: man sama Ramadana, duk wanda ya azumin watan Ramadana, imanan, yana mai imani da Allah, wa ihtisaban, yana kwaɗayin lada a wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata daga cikin zunubansa. Saboda haka ya zo a cikin Fathul Bari, abin da ake nufi da imani a nan ai al-i'tiqad, aqidarka, ka yadda cewa in kai azumin nan kana wato Allah ne ce kai, ka yadda da haka. Ina fatan fahimta. Al-i'tiqad bi haqqi fardiyyat sawmihi, ka yadda cewa lallai Allah yana da haƙƙi na abauta masa ta hanyar yin azumi, yin azumin na ko farilla ne. Wa bil ihtisabi talabi thawabi min Allah ta'ala, kuma kana kwaɗayin lada a wajen Allah. Wa fi sharhin Nawawi, ya zo a cikin sharhin Imam Nawawi na Sahih Muslim, ma'ana tasdiqan bi annahu haqqun muqtasidun fadilatuhu, cewa kana mai gaskatawa cewa lallai Allah fa gaskiya ne kuma shine ya shar'anta yin azumi. Sa'annan kuma kana kudurta cewa kana kwaɗayin falalan Allah subhanahu ta'ala. Wa ma'ana ihtisaban, ma'anan kwaɗayi, ai imanan, kana mai imani da Allah, wala ghaira zalika, ba wani abu kake nufin haka ba da ibadanka, kana yin bautan Allah kana mai imani da Allah subhanahu ta'ala. Mimma yukhalifu al-ikhlas, daga cikin ababen da suka saba wa ikhlasi wa Allah, ba shi kake nufi ba. Ibadanka kana yi nufatan Allah subhanahu ta'ala kadai ne da wannan ibada din. Wannan yana tabbatar maka da menene? Tauhidul uluhiyya, bi ma'ana tauhidul ibada. Yana daga cikin abin da babu kokonto a cikinsa cewa lallai mutum ya yi ikhlasi kuma a cikin ibada yana daga cikin mafi girman abin da ke tabbatar da tauhidul uluhiyya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Sa'annan kuma gaskata Allah da aqidantawa a cikin zuciya cewa lallai Allah madaukakin sarki shine ya umurce da yin azumi, yana daga cikin mafi girman wato haƙiƙanin tabbatar da tauhidi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Abu na uku, yana tabbatar maka cewa wato yin ibada na azumi akwai tabbatar da tauhidi a cikinsa, shine a lokacin da mumini yake girmama watan Ramadana, a lokacin da musulmi yake ji a jikinsa watan Ramadana wata ne wanda take da alfarma, yana wato girmama wannan watan da kake yi yana daga cikin girmama alamomi na addinin Allah subhanahu ta'ala. Girmama alamomi na addinin Allah subhanahu ta'ala kuma yana daga cikin girmama Allah madaukakin sarki. Girmama Allah madaukakin sarki kuma yana daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidi a cikin zuciyar bawa, domin Allah madaukakin sarki ya ce: "Dalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub." Duk wanda ya girmama alamomi na addinin Allah, to hakika wannan din yana gwada cewa wannan din yana jin tsoron Allah subhanahu ta'ala, yana kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Saboda haka ne wannan ya zanto ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidin Allah subhanahu ta'ala a cikin sunayensa da sifofinsa. Shi yasa ma Allah tabaraka ta ce: "Fasabbih bismi rabbikal azim", kai tasbihi da girmama sunan Ubangijinka wanda yake mai girma. Yana daga cikin mafi abun mamaki wanda yake tabbatar da tauhid zuwa ga Allah subhanahu ta'ala a cikin watan Ramadana shine abin da Allah wanda yake mai shar'anta shari'a ya shar'anta na kulla alaka tsakanin shigowar watan Ramadana da kuma kamawan jinjirin wata, da kuma lokacin da mutum ya ga jinjirin wata azumi yake zantowa wajibi a gare shi ta hanyar kamawan wannan jinjirin wata. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa alaka tsakaninsu ta yadda daga lokacin da jinjirin wata ya kama na watan Ramadan, to azumi ya zama wajibi, ya zama lazimi a gare ka da ka yi shi. Saboda haka wannan yake tabbatar wa mumini a cikin wannan tauhidin rububiyya. Ta ina? Saboda shi wannan jinjirin watan wa ya halicce shi? Halittan wannan jinjirin watan kuma wani irin tauhidi ne? Tauhidin rububiyya ne. Ina fatan fahimta. Tauhidin rububiyya ne, domin aiki na halitta yana ƙarƙashin wani irin tauhidi ne? Tauhidin rububiyya. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, ko da zaka tambayi mushrikan Makka ma wa ya halicci sammai da kasai, la yaqulunna Allah, da su ce maka Allah ne. To hakan nan in ka tambaye su wannan jinjirin watan wa halicce shi, za su ce maka Allah ne.
To kaga da Allah ya alakanta tsakanin wato wajabtan azumi da kamawan jinjirin watan Ramadana, wannan akwai alaka ta tauhidin rububiyya tsakanin azumin watan Ramadana da kuma menene shi wannan jinjirin wata din. Ina fatan fahimta. Saboda haka ne ma Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da matsayin wato jaririn wata. Allah ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Su kamawan jaririn wata, jinjirin wata, alama ne na lokaci, na wato lokacin da bayin Allah suke sanyawa don yin wani abu. Watan kaza za a yi auren wani, ina fatan fahimta. Watan kaza wance za ta gama takaba, watan kaza wance za ta gama idda, ina fatan fahimta. Da wannan kamawan jinjirin watan ake tantance wannan. Hakan nan kuma da shi wannan kamawan jinjirin watan ne mutane suke gane lokacin aikin hajji yayi, ina fatan fahimta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya alakanta yin azumin da kuma kamawan jinjirin wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ra'aytumuhu ay alqamar hilalan, in kun ga wata ya kama a matsayin jariri, fasumu, to ku yi azumi. Ina fatan fahimta. Fasumu, ku yi azumi. Wani azumi? Azumin watan Ramadana. Allah tabaraka ta'ala alakanta, manzo Allah sallallahu alaihi ya alakanta kamawan jinjirin wata da watan Ramadana. Wannan yana daga wato da azumin watan Ramadana, wannan yana daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidin rububiyya zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamawan jinjirin wata. Kaga an samu alaka kenan tsakanin azumin watan Ramadana da kuma tauhidin Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidi na Allah subhanahu wataala wato yin azumin watan Ramadana. Sa'an nan kuma yake bayyana azumin mu na watan Ramadana a matsayin abin da ke da alaka da tauhidi, shine hiya mukhalafatu ahli al-kufri wa ahli ad-dalali wa adam at-tashabbuh. Yin azumin watan Ramadana a cikin sa akwai sabawa wa kafirai, sannan akwai sabawa wa batattu na duniya da kuma kin kamanceceniya da su. Shi mumini lokacin da ya zinci azumi da kuma hukunce-hukuncen azumi, yana bin shiriya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi a cikin azuminsa. Yakan kasance a matsayinsa na musulmi ya bambanta da wata al'umma wadda ba musulma ba. Saboda haka baya kamanceceniya da wata al'umma ta kafirai a wajen irin addininsu da kuma irin ibadarsu da kuma irin yadda suke mere bukukuwansu. Shi musulmi yakan kasance ne yana da wato ɗabi'ansa da kuma hanyarsa wanda ke keɓantacciya a gare shi ta hanya wato na tabbatar da bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kaɗaita shi. Daga cikin wannan shine shi musulmi yakan bi shari'a wajen gaggauta buɗe baki a lokacin da rana ta faɗi, ina fatan fahimta, da kuma rashin jinkirta buɗe baki. Wannan yana daga cikin mafi girman saba mai Yahudu da Nasara a cikin ibada na azumi, ina fatan fahimta. Saba mai Yahudu da Nasara, domin ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda Imamul Bukhari da Muslim sun ittifaqi akai, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce la yazalu nasu bi khairin ma addalu fitra. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Daga zarar rana ta faɗi sai mutum ya ɗauki abin buɗe baki ya buɗe bakinsa ya karya azuminsa, ba zai bari sai ƙarfe 9 ba, ina fatan fahimta. Saboda shi ba wayancan ba ne, ba 'yan sama baki ƙasa baki zuciya baki kuma makoman baka ba, ba wannan ba ne, ina fatan fahimta. Shi yana yi ne irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a cikin sunan kuma Imamun Nawawi ya ce hadisi ne ingantacce daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa la yazalu nasu bi khairin, mutane ba za su gushe cikin alkhairi ba, ma ajjalul fitra, matukan suna gaggauta buɗe baki. Innal Yahuda wan nasara yu'akhiruna, amma Yahudu da Nasara su suna jinkirta buɗe baki. To mu a shari'ar mu ana gaggauta buɗe baki dan a saba ma Yahudu Nasara. Malamai da suka yi sharhin wannan hadisi suka ce waɗannan hadisan guda biyu suna nuni akan shar'anta gaggauta buɗe baki, a cikinsa kuma akwai saba mai Yahudu da Nasara cikin wannan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, li'annahum kanu yu'akhiruna al-fitr, domin Yahudu da Nasara sun kasance suna jinkirta wato buɗe baki. Saboda haka ne Annabi tsira da aminta sabata a gare shi ya ƙarfafa akan wato menene gaggauta buɗe baki a cikin hadisai wanda suke masu yawa, saboda kar musulmi ya fada cikin kamanceceniya da Yahudu da Nasara da kuma Musa masu bautan wuta wanda suke jinkirta buɗe baki ƙarfe 9. Ina fatan fahimta. Imamu Ahmad bin Hanbal Ya rawaito hadisi da isnadi mai kyau daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kamance da wasu mutane, to ya zamo daga cikin su. Na daga cikin kamanceceniya da Yahudu da Nasara da kamanceceniya da yan Shi'a shine rana ta faɗi ba za ka buɗe bakinka ba ka ce ai Allah ya ce sun matin musu ya ilal laili ne. To ka koma kana azumi irin na Yahudawa, kana azumi irin na Kiristoci, kana azumi irin na wa'yancan. Ina fatan fahimta. Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa hakika ya sarraha a fili, wace ya ce hakika ya fito a fili cikin abin da hadisin da Abu Dawud ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi, cewa Annabi ya ce: "La yazalu dinu zahiran", addini ba zai gushe ba yana ɗaukaka akan dukkan addinai suka saba wa addinin Musulunci, ma ajjalan nasu fitra, matukan mutane suna gaggauta buɗe baki. Kaga kenan sai ka gano cewa ashe abin da yasa Yahudawa ba son buɗe baki da wuri saboda kar addinin mu na Musulunci ya ɗaukaka ne. Abin da yasa Kiristoci ba sa buɗe baki da wuri saboda ka addinin mu na Musulunci ya ɗaukaka ne. Sun san cewa idan mutum yana gaggauta buɗe baki yana daga cikin abin da ke ɗaukaka addinin Musulunci, saboda haka sai su saba mana. Sai wannan shi kuma da yake maloho ne, shi ma ya dawo yana koyin su, yana koyi da su, maloho mana. Ina fatan fahimta. Saboda haka mutane, addinin Musulunci ba zai gushe ba yana ɗaukaka matukan mutane suna menene? Suna gaggauta buɗe baki. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Li annal yahuda wan nasara yu'akhiruna", domin Yahudu da Nasara suna jinkirta buɗe baki. Wa hadha nassun fi anna zuhur ad-dini, wannan nassi ne a fili wanda yake gwada man ɗaukakan addini, alhasilu wanda yake faruwa ya alhasilu yana faruwa ne bi ta'jilil fitri, da gaggauta buɗe baki, li ajali mukhalafatil yahudi wan nasara. Amma in zaka yi kai ma ka ji ni, kai ahli sunna, kai da nufin saba ma Yahudu da Nasara ne da ka gaggauta buɗe baki ba, za ka yi da nufin saba ma Yahudu da Nasara da kuma nufin saba ma masu baƙaƙen kaya. Ina fatan fahimta. Da wannan niyan za ka yi buɗe baki dan ka saba musu. To wannan shi dai sa addinin ka kuma na Musulunci gangariya, na tauhidi gangariya, na sunna gangariya, ya ɗaukaka yi sama. Ina fatan fahimta. Wa idza kana mukhalafatuhum sababan li zuhuri ad-dini, idan saba ma Yahudu da Nasara sababi ne na ɗaukakan addini, fa innamal maqsud bi irsali rusuli an yazhara dinullahi ala ad-din kulli. Shi manufan sa daman Allah ya turo annaba da manzanni shi ne saboda addinin, wato addinin Musulunci ya ɗauka akan dukkan addinai. Fa yakunu nafsu mukhalafatuhum min akbari maqasidil bi'tha. To saba ma Yahudu da Nasara ma ya zama yana daga cikin mafi girman manufa na turo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fil hadisi, a cikin wannan hadisin kadhalika ya zo raddun ala rawafid. Kaji, raddi ne ga yan Shi'a. Ar-rawafid shine yan Shi'a, alladhina yu'akhiruna fitr, wanda suke jinkirta buɗe baki, hatta tazharun nujum, har sai taurari sun fito kafin su yi buɗe baki. Ka sha yunwan banza, ka bata wa kanka lokaci a banza, babu lada. Wa inda Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban, ya zo daga Ibn Khuzaima da Ibn Hibban, an Salim marfu'an, daga Salim har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "La tazalu ummati ala sunnati", al'umma na ba za su gushe ba akan sunna na, ma lam tantazirun nujum, matukan ba sa jiran sai taurari sun fito su kafin su yi buɗe baki. Wa an ji wannan hadisin kuwa? A ba ji ba gaskiya, ba a ji ba. Annabi ya ce ba: "La tazalu ummati ala sunnati", al'umma na ba za su gushe ba akan sunnata, ma lam tantazirun nujum, matukan ba sa jiran sai taurari sun fito kafin su yi buɗe baki. To al'umma za su kasance akan sunna. Muna so mu tabbata akan sunna, muna so mu tabbata akan sunna. Daga cikin hanyar da yake tabbatar da mutum akan sunna shine ka saba mai Yahudu, Nasara da masu bukaten kaya, daga zarar rana ta faɗi ka buɗe baki. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi Ibnu Khuzaimah ya inganta shi da Ibnu Hibban. Wannan na daga cikin mene? Tabbatar da tauhidi wajen saba ma mushrikai da kafirai da kuma ahlul kitabi. Saboda haka, shin kun sani, wato na daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidi shine shi yin azumin watan Ramadana, a cikinsa akwai yin sahur. To yin sahur kuma shi ma na tabbatar da tauhidi. Ta ina? To ku biyo ni ku sha labari. Yin sahur a cikin watan Ramadana yana daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wataala. Shin ka sani, ya kai mumini, shin yin sahur yana daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidi? Ta yaya? Wannan yin sahur nan yana daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidi. Shi yin sahur shine saba ma ahlul kitabi. Ina fatan fahimta. Saba ma ahlul kitabi Tabbatar tauhidi yake yi. Wa adamu tashabbuh bihim, da kuma rashin yin kamanceceniya da su. Wa tadayyunihim, da fi tadayyunihim, da cikin addinin su, wa ibadatin, da ibadan su. Wa hadha min a'zabi jawanibi tahqiqi tauhid. Wannan na daga cikin mafi girman ɓangarorin da suke tabbatar tauhidi, shine saba ma Ahlul kitabi da kuma kafirai. Fa ta'ammal ma'i dalika, to ka lura tare da ni, ka lura dalik wannan al'amarin, fil hadisi alladhi yarwihi Muslim, cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce: faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitabi akalatu sahar. Abin da ke bambance tsakanin azumin mu da azumin Ahlul kitabi shine cin abincin sauro. Wani zaka ji ya ce shi ai kawai in ya kwanta shi wallahi ba a tashin sama yin sahur, kawai shi sai dai ya tashi da safe, kawai ya tashi tafi masallaci, shi ba yin sahur. To ai baka burge ba, baka burge ba. Burgewa shine ka kwaikwayi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Burgewa shine ka saba ma Yahudu da Nasara ka yi sahur. Ina fatan fahimta, domin su ba sa yin sahur, Yahudu da Nasara su ba sa yin sahur. To rashin yin sahur kuma kaman kamanceceniya da su, ina fatan fahimta, sai ka saba musu, alal akalli ko da kurɓar ruwa ɗaya ka yi, domin Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar yin sahur a cikin sa akwai alkhairi. Imamun Nawawi ya ce ma'anahu, ma'anan wannan hadisin, alfariqu, abin da ya rabe, wal mutamayyizu, abin da ya bambance, baina siyamina wa siyamihim, tsakanin azumin mu da azumin Yahudu Nasara, as-suhur, shine yin sahur. Fa innahum la yatasaharuna, su ba sa yin sahur. Wa nahnu yustahabbu lana suhur, mu kuma mustahabi ne a gare mu bi sahur. Wa akalatu sahari hiya sahur, cin abinci da asubahi lokacin wato yin sahur shine dai yin sahur din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. To a cikin sa akwai alkhairi. وجاء في تحفة الأحوذي, ya zo a cikin littafin Tuhfatul Ahwazi, wal ma'ana, ma'ana, anna suhura huwa al-fariqu bayna siyamina wa siyami ahli kitabi, yin sahur shine abin da ke rabe tsakanin mu azumin mu da azumin Ahlul kitabi, li'anna Allah ta'ala abahahu lana, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mana mu yi sahur ila subi, zuwa asubahi, ba da ma kana haraman alaina, bayan da haramun ne a gare mu. Bi ma'ana da mu idan mutum ya buɗe baki, ina fatan manta, sai ya kwanta ya bacci, to ko da ta cikin dare bai sahur ba, to da haramun ne. Amma daga baya ai fi bada'il Islam, a farkon musulunci, bi ma'ana farkon lokacin da aka shar'anta azumi, shekara ta biyu bayan hijira kenan. Wa harramahu alaihim ba'da an yanamu, Allah ya haramta wa sahabbai cin abinci bayan sun riga sun yi bacci, an gane ko, aw mutlaqan, ko kuma ya haramta musu gaba ɗaya ba sa yin sauro. Wa mukhalafatuna iyyahum, saba ma Yahudu Nasara muke yin sahur, taqaw mawqi ash-shukri li tilka ni'ima, takan fada ne a gurbin wato menene, godiya wa Allah kan wannan ni'iman da ya mana yin sahur. Su an haramta musu yin sahur, ba sa yin sahur, ina fatan fahimta. To mu kuma yin sahur a gare mu ibada ne kuma ni'ima ce daga wajen Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da cewa azumi yana da alaka da tauhidi, kuma yana tabbatar yin ibada ta azumi tana tabbatar da tauhidi, shine wato hada alaka da Allah ya tsakanin menene, watan Ramadana da kuma wato jinjirin watan Ramadana. An gane ko? Yin azumin watan Ramadana yana da alaƙar tauhidi ta ina? Ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala mana alƙawura daban-daban ga shi mutumin da ya azumi. Alƙawarin nan da Allah ya mana, baka gani ba fa, baka taɓa ganin gidan aljannan da Allah ya ce, manzo Allah ya ce masu azumi a ranar tashin alkiyama akwai wani ƙofa da ake ce masa Arrayyan, su masu azumi ta za su shiga. Na yadda, ka yadda, ko akwai wanda bai yadda ba? To yadda da abin da ke gaibi ko menene yana daga cikin tauhidi. To yin azumin watan Ramadana dan neman shiga aljanna ta hanyar wannan Arrayyan din yana daga cikin abin da ke tabbatar tauhidi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Domin wato al-yaqin bima yahdusu min af'alillahi, mutum ya samu yaqini da abin da ke faruwa daga cikin ayyukan Allah, min awalimil gaibi, na ilmumukan gaibu. Fa bi sababi dukhuli Ramadana, sanadiyan shigowar watan Ramadana, yajri Allah ta'ala ahdasan gaibiyatan ajiba, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan farar da abubuwa wanda suke na gaibu kuma ababen mamaki, kuma baka taba ganin su ba kuma ka yadda. Yanzu da daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga watan Ramadan ta zo za a buɗe kofofin aljanna, a rufe kofofin gidan wuta. Kaga aljannan nan, kaga gidan wutan nan, amma ka yadda ko baka yadda ba? Ka yadda ko baka yadda ba? To wannan ai yana daga cikin tauhidi, yadda da gaibin Allah subhanahu wataala. Ina fatan fahimta. Kuma ka yadda cewa lallai akwai wannan, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala tare da al'amura na gaibu.
Daga ciki manzala sallallahu alaihi ce a cikin kowane dare Allah Tabaraka wa ta'ala kan yabi wani kaso na bayi, ya ce duka wa'annan na gafarta musu. Kuma ka yadda, Allah ka samu daga cikin wa'annan mutane. Ina fatan fahimta. To saboda haka sai ya kasance a cikin wannan wato kuduran Allah subhanahu wa ta'ala ta bayyana wanda take mai girma, ta yadda a cikin wannan watan Allah ya faɗa ma manzala ga mana Allah yana ɗaure shaidanu. Ina fatan fahimta. Yana kuma menene? Buɗe ƙofar gidan aljanna, ya rufe ƙofar gidan wuta. Duka wannan yana daga cikin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki wanda suna daga cikin ɓangaren rububiyya sani. Ina fatan fahimta. Buɗe ƙofar gidan aljanna aikin Allah subhanahu ta'ala ne, yana ƙarƙashin tauhidin rububiyya, ka yadda da haka. Rufe gidan wuta yana ƙarƙashin tauhidin rububiyya ne, ka yadda da haka Allah Tabaraka wa ta'ala, domin aikin Allah subhanahu ta'ala ne. Ina fatan fahimta, ka yadda da wannan. Sa'annan kuma a cikin sa yana tabbatar da sunayen Allah da kuma sifofinsa wanda suke nuni akan wato ayyukan Allah da kuma nufinsa da kuma ƙudurarsa da kuma ƙarfin Allah subhanahu wata'ala. Shi mumini yakan kasance yana gaskata duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa zai faru a cikin ilimin gaibinsa, ba tare da ya ga wannan abin ba, amma kuma zai yarda da shi, kuma zai yaƙini da wa'ayin da Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan, yana mai imani da Allah da sifofinsa da kuma wato sunayensa akan haka. Kaga a nan azumin wata Ramadana yana da alaka da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidi wato cikin azumin ka na wata Ramadan shine yakan gadar maka san sunan Allah subhanahu wa ta'ala al-Gafuru, ka san sunan Allah subhanahu wa ta'ala al-Gafuru, kuma kakan gaskata sifan Allah subhanahu wa ta'ala ta yin aikin gafara da kuma wato ayyukansa da suke faruwa sanadiyan yin azumin ka da kake da kuma menene tsayuwa da kake yin ibada ta sallar tarawih da sallar tahajjudi. Da wannan sai a samu tauhidin sunan Allah ya fito a cikin azuminka da kuma sifan Allah ya fito a cikin azuminka wanda take ta fili a cikin azumin watan Ramadana. Tauhidin Allah na sunansa Al-Gafur ta fito saboda ya tabbata cewa yana gafartawa ba. Yanzu mu karanta hadisin Allah, walillahi utaqa'un minal layli. Allah yana da bayin da ke yanta su a cikin dare, ya tattara sai ce duka wa'annan na gafarta musu, na yanta su daga azaba, na kai su zama yan aljanna. Allah ka sanya mu daga cikin su. To kaga wannan ya tabbatar maka da tauhidin waye? Tauhidin Allah na sunansa Al-Gafuru da kuma sifansa wato na yin gafara din. Shi Al-Gafuru sunansa ne, yin gafaran kuma siffansa ne, yana yin gafara din. Ina fatan fahimta. Saboda haka ne ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadana, duk wanda ya azumin wata Ramadana, imanin yana mai imani da Allah, wa tisaban yana mai neman lada a wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Ina fatan fahimta. Wannan ya gwada maka cewa azumi yana tabbatar da tauhidi na gafaran Allah subhanahu ta'ala da ke bayinsa da kuma sunan Allah a matsayin Algafuru zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ta hanyar wato yakan kawo gafaransa da kuma wato sunansa na wa mene Algafuru da kuma aikinsa na gafara yana faruwa a cikin watan Ramadana sakamakon aikin da bawa yake yi. Allah yana masa sakamako ne da wannan aikin nasa na gafara. Sunan Allah na Algafuru kuma yana aiki sakamakon aikin bawa. A lokacin da bawa yake azumi, yake yin addu'a, yake neman gafara, Allah sai ya gafarta masa. A lokacin da bawa yake yin sallan tarawih da sallan tahajjud yana neman gafaran Allah, sai Allah ya gafarta masa. Kaga a nan sunan Allah Algafuru da kuma sifansa na gafaran sun yi aiki. Wannan shi ma azumi ya tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, an cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi yake gafarta zunubai. Ina fatan fahimta. In ya sai baya gafartawa, wallahi ƙarya ne. Tijjani baya gafartawa, wallahi ƙarya ne. Shehu Abdullahi Mai Kano da ya sha kunu ya ƙoshi ya ce wayannan mutanen da suke gaban mu ko suna sallah ko ba sa sallah, duk na sanya su a aljanna. Ka ji ƙarya. Ina ya samu aljanna? Eh, shi ne wanda fa ya yi su'ul adab wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi ba ce a yanka shi ba, ba ce a kashe shi ba. Ya ce shi Shehu Abdullahi Mai Kano ko bai faɗa ba, gashi nan kilifin nan. Ya ce shi ya fi Annabi Muhammadu yin aiki wa addini. Haka ya faɗa. Ya ce aikin hajji Annabi na ban kwana ma gaba ɗaya mutum 100,000 suka je aikin hajji. Ya ce shi kuma musulmin mutane suka karɓi addinin musulunci a nan sun kai miliyan 10. Ya ce Annabi Muhammadu gaba da aka turo musulunci shekara nawa? Shekara 23 yana addinin musulunci. Ya ce shi kuma shekaransa 70 yanzu yana addinin musulunci. Kaga na fi addinin Annabi Muhammadu aiki. Abin da ya faɗa kenan. Shehu Abdullahi Mai Kano ya fi Annabi Muhammadu, haka ya faɗa. To saboda haka ba mai gafarta zunubi sai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, wa hum ya'lamuna. Allah tabaraka wa ta'ala samu dace.
Yana daga cikin abin da ke tabbatar da tauhidi a cikin azumin watan Ramadana shine mutum ya kudurta cewa lallai Allah madaukakin sarki fa shi ba buƙata yake da azumin da muke ba, ba shi bai da bukatuwa da shi. Me rai da shi? Saboda shi menene? Shi wadatacce ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wadata daga bayinsa. Idan kai azumin, kai azumin wa kanka ne. To ai ku ne da minti 10 ta ku magana kawai kun sa minti 10, ai ni ba agogo a nuna. Ina fatan fahimta. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala bai da buƙata da azumin mu. In mun yi ma mun yi ma kanmu ne. Ina fatan fahimta. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Ya ku mutane, ku ne masu buƙata a wajen Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shi mawadaci ne kuma abun godewa. Bai da buƙata daga azumin da muke yi. Ina fatan fahimta. Kar ka ji hadisin da ake cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar wato magana na ƙarya da kuma shaida na ƙarya ba, to Allah bai da bukatuwa da azumin sa. Ka ɗauka cewa ai Allah na da bukatan azumin ne. A Allah bai da bukatan azumin ka. Ina fatan fahimta. Abin da ake nufi dai, azumi wanda kake so a karɓa maka, to ka nisanci, ka samu cikakken lada, to ka nisanci ƙarya, ka nisanci ba da shaida na ƙarya in dai har kana wannan azumi din. Ina fatan fahimta. To saboda haka mu ne mabukata, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai da buƙata da ibadar da muke. Duk da za mu taru mu ce ba za mu bauta wa Allah ba, mun yi aikin banza. Fa in istakbaru fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil laili wan nahari wa hum la yas'amun. Allah ce in muka yi girman kai muka ce ba za mu bauta Allah ba, waɗanda suke wajensa su waye? Mala'iku suna yin tasbihi da gode wa Allah cikin dare da yini, su ba sa gajiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya Isra'i da Mi'raji ya je sama, ya ce a cikin sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai babu inda zaka sa yatsunka guda biyu face akwai mala'ika gurin yana ruku'i yana tasbihi wa Allah ko kuma na sujada tasbihi wa Allah. A saman nan sama ta ɗaya akwai wani ɗaki da ake ce masa Baitul Mamur ko? Kullum mala'iku 70,000 da suke shigowa su yi ibada a ciki. In suka zo suka yi ibada a cikin wannan ɗakin suka tafi, har abada ba za su sake dawowa ba. To sai ni da kai muka ce ba za mu bauta Allah ba, mu rage Allah da wani abu? Allah ba mu rage shi da kuma wa'ancan din ma ba buƙata yake da bautan su ba, ba buƙata yake da shi ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa rayuwar mu ta kai wannan wata mai alfarma, ya kuma ba mu ikon aikata aiki nagari a cikin sa, kuma ya karɓa mana, kuma ya ba mu ikon yin addu'o'i, kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana addu'o'in mu. Da ƙarshe muna sake maimaitawa, Dr. Jamilu da Malam Yusuf, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su mafita cikin wannan jarabawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su mafita cikin wannan jarabawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da jajircewa, kuma ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Mu da muke nan ba mu shiga cikin wannan jarabawa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu. In kuma ta zo, Allah ya ba mu ikon ci. In ta zo, Allah ya ba mu ikon ci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Wannan shine Malam Mika'il Usman Zango. Allah ya saka da alkhairi. Za mu gayyaci injiniya mu ba sa minti 10. Muna fatan kada ya wuce. Injiniyan na tauhidi ne fa.
A hannu ne? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, Wanda ya haɗa mu a wannan masallaci na tunawa da babban malamin tauhidi na duniya, a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Wanda ya gina masallaci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Malamai da suka gudanar da karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam ya gabatar da karatu har yi magana kan abin da ya shafi azumi da kuma abin da ya shafi tauhidi, kaɗaitakar Allah Maɗaukakin Sarki. Domin idan kana shirka ma Allah kace za ka je ka yi azumi, yunwan banza ne. Kana shirka ma Allah kana azumi, aikin banza ne. Sai ka tsarkake Allah. Domin abu na farko da za a kira ka kai dama shine kaɗaitakar Allah. To baka yadda da kaɗaitakar Allah bai, na ruwanka da azumin mu? Baka yadda da kaɗaitakar Allah bai, na ruwanka da sallar mu? Abdullahi ibn Mas'udin, sahabin manzan Allah, babban Alaramma, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya tambayi Annabi, ya ce wani zunubi ne mafi girma a wurin Allah? Sai ya ce shine an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka saka ma Allah kishiya alhalin Allah shi kaɗai halicce ka. Shine zunubi mafi girma, mafi ƙololuwan zunubi. Kaga ashe kenan wannan zunubi ce wanda yana da kyau lallai malamai su dinga yin magana a kai. Sai muka tsinci kanmu a cikin al'umman da suna tsoron su yi magana a kan shirka saboda kar su yi baƙin jini a wurin 'yan bidi'a. To ku je ku kar ku yi baƙin jini a wurin bidi'a, ku yi a wurin 'yan bidi'a, ku yi baƙin jini a wurin Allah. Wallahi mu dai mun gwammaci mu yi baƙin jini a wurin kowa da mu yi baƙin jini a wurin Allah. Allah ba za mu taɓa sassauta ma shirka ba. Wannan alkawari muka ɗauka ma Allah, ba za mu yi sassauci ma shirka ba. Akwai waɗanda suke magana suna ganin cewa malam wane ko shehuwa ne girma ne, ɗan kai ɗin nan ka kai ka yi magana ma shehuwa ne. To mu shehuwa ne duk girmansa, in dai zai take sunnar Manzan Allah, babu ruwanmu da shehuntakansa. In dai zai shirka ma Allah, babu ruwanmu da shehuntakansa. Tsakaninmu da kai shine ka girmama Allah, ka girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya haka, za mu mishi biyayya, za mu bi shi akan haka. Amma wala ƙarya ne a zo a ɗaura mana wani zindiki mushriki a ce mu bi shi. Allah babu mu babu mushriki wanda yake shirka ma Allah. Mu hanyar da ake kaɗaita Allah ita ce hanyar mu, hanyar da ake tallata sunna ita ce hanyar mu. Sannan kuma sunnan ita kaɗai za mu tallata, ba za mu taɓa yin kishiya ma Allah ba. Wannan shine asalin cikanka musulmin kirki. Amma kana bin Allah kana bin shehu, ƙarya ne. Kana bin Allah kana bin Tijjani, ƙarya ne. Sai dai in ka yarda Allah nan shi kaɗai ne. Wallahi wannan shine matsalar da mutane da yawa suka tsinci kansu. Na daga cikin haƙƙin Allah, duk wani abin da yake haƙƙinsa ne shi kaɗai, kar ka kuskura ka sa kowa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai manzon Allah bai da girma ba ko bai da daraja, a'a, ya fi kowa a cikin 'yan adam, cikin halittu ma gaba ɗaya. Amma kuma matsayinsa da darajarsa bai kai na Allah ba, domin Allah shi haƙƙinsa shi kaɗai ne, domin shi ma mahaliccinsa ne. Domin Allah da kansa yake kiransa da bawansa, da Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wani waje Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Duka waɗannan bawan Allah da ake kira, wa ka saukar mai ma alqur'ani? Manzan Allah. Kaga alqur'ani ta kira shi da bawa. Kaga kenan idan bawan Allah ne, kenan shi ma bautan Allah ya zo shi. Idan aka ɗauki haƙƙin Allah aka bashi, an yi shirka ma Allah. Saboda haka yana da kyau mutane su sani, duk wani abin da za ka yi, ana kar ka yadda ka yi shirka ma Allah. Sannan sai matsalan da yake faruwa da shehunai da suke karantar da bata. Mu da alhamdulillahi, za ku kalli mu kullum suna cikin karantar da littattafan da muka yi imani da shi, amma malaman su ba sa karantar da komi sai hayaniya, sai mafarki. Shi yasa idan aka cire waɗannan abubuwan a ɗarikan Tijjaniya ta ƙare. Idan aka cire mafarki, addinin Tijjaniya ta ƙare. Mafarki ba da shehu, shikenan ka gama da ita. A cire shehu, a ce babu shehu a Tijjaniya, sannan ba mafarki, kar a kawo maka magana a ce mafarki, to ta ƙare. Amma za a zo a kawo abu ne wadda ta soki na manzan Allah a daidai lokacin mutanen da suke wurin kuma ba za su soki maganan da mutum ya yi ba, saboda suna jin tsoron shi. Duk tsohon mutum, in dai ka tsufa kana shirka ma Allah, Wannan tsufanka ba tsufa ba ce wadda take mai amfani, wadda za a sassauta maka kana shirka ma Allah. Yanzu limamin ƙasa na Ghana, Sharubutu, ya zo shi yake cewa duk wanda ya kalle shi ya ga Annabi. Dan ka kalle shi wani baki mummuna da shi, amma ya ce wa duk wanda ya kalle shi ya ga manzon Allah. Yanzu wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne? Amma sai ka kalli 'yan bidi'a da ke mujirimai ne, ba sa son gaskiya, ba Allah ba ne a gabansu, sai ka kalli suna mutunta waɗancan malaman. Duk wanda ya fito wai zai magana akan barna shine bai da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Idan za ka yi magana akan barna, wai kai ne makiyin kowa, wai mutane sun fi so a bar su su ɓata, sun fi so ga addinin manzan Allah kawai a bar su kasu yi na Annabi, su je su kama wani na ƙato. Ga na manzan Allah ba za ku yi ba? Ga na Annabi, shi aka aiko ba, shi aka ce ka yi koyi da shi, amma saboda kai ɗan tawaye, cikakken ɗan tawaye, sai ka ce ba za ka yi na Annabi ba, ga wanda za ka yi, kai tawaye wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku kalli wanda yake iskancin shi yana morewansa, ya iskancin shi ya huta, amma wanda ya zo yake faɗan gaskiya, wai shine kullum yake cikin tashin hankali, shine yake cikin fargaba. To wannan wace iriyar rayuwa muke a ciki? Wanda zai faɗi gaskiya shine yake cikin tashin hankali a cikin irin al'ummar da mu kuma muke rayuwa kenan. Amma a ce ga gaskiya, mutane ba sa son gaskiya. Shirka ne kawai fa cewa muka yi kar a yi shirka kuma kar a yi ƙari ma addini. Abu duk aikin alheri da ka ƙirƙiro, duk girmansa kai a wurinka alheri ne, muddin bai dace da na Annabi ba, aikin banza ne. Shi yasa ake magana wai don ka zo ka kace ai maulidi son manzan Allah ne ko sannan girmama manzan Allah ne, kaza kaza, duk wani abin da zaka kirkiro to tun da baya cikin sunnar manzan Allah, aikin banza ne. To shine babban abin da mutane ake so su gane, ba a cin gyaran manzan Allah. Shi kuma kirkiran wani abu a cikin addini tamkar kare na Annabi ne. Annabi ya zo shi, Allah ya ce an cika addini, sai ka ce Allah ƙarya kake, addini bata cika ba. Manzo Allah ya ce ya isar, sai ka ce manzo Allah ƙarya ne, baka isar ba. Domin shine girman ka ƙara wani abu a addini. Shine haɗarin bid'a fa da ake ta magana akan bid'a fa, ba wai son zuciya bane. Ana maka magana ne akan kar ka kuskura ka ci gyaran Annabi, kar ka kuskura ka yi ƙari ma addini, shine illar. Sannan in kai ƙari ma addini, tana canja addinin ne gaba ɗaya. Yanzu akwai wurin da in ka je ka kama hannu, wasu ma za su kalle ka, ana kallon kamar wannan, bayan shine asalin abin da Annabi yake. Ba a soki wanda suka sake ba, amma sai ya zama wai kai da kai sunna kai ne abun kallo, madadin in ka sake a kalle ka, amma sai ya zama wanda ya riƙe ya zama abun kallo. To ire-iren waɗansu al'umma ne wadda muke cikinsu, waɗanda wasu jahilci ne yake ruɗansu, wasu kuma son zuciya ne. Wallahi da yawa daga cikin malaman bidi'a da suke cin amanar malaman bidi'a, da suke cin amanar ɗalibansu da magoya bayansu, wallahi suna tsoron rasa magoya bayansu ne in sun faɗi gaskiya. Shine kawai suna tsoron su rasa magoya bayansu ne idan suka faɗa musu gaskiya. Amma ga gaskiya ido da ido, kowa ya san gaskiya ne, amma sai a take ta saboda ba a so a rasa magoya baya. To me riban ka idan ka tara magoya bayan ka duka na duniya nan, duk magoya bayan ka ne, ka je ka kuma Allah ya sa ka wuta? Me riban ka? Babu riba. Saboda haka yan uwa, abin da muke so shine da 'ya'yanku da iyalanku kaf ku yi ƙoƙari ku ɗaura su akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu gatan da za ka yi ma kowa a duniyan nan wallahi kamar ka ɗaura shi akan addini irin na Annabi. Amma yanzu an ɗauko addini an cire ta a cikin jakar addini, an ɗauko jakar al'ada an saka. Ga al'ada ana fifita ta akan addini. Ga addini abin da yake sunna shine musulunci, amma mutane ya zama musu kamar bakon abu, saboda mutane ba sa tsayuwa a kai, ba a tsayawa a kai, ba a nuna musu ga wannan shine na manzon Allah. To sai ka kalli sun koma sun raja'a akan wancan wanda yake shine bakon abu. Gaskiya wannan maganan kuskure ne. Yana da kyau mutane duk abin da za ka yi ka ce a nuna maka irin na Annabi, kai dai na Annabi, ina na Annabi. Amma za ka kalli an samu wasu malamai 'yan son zuciya, ga hadisin Annabi suna cewa ga saɓanin malamai. Ana maka magana Annabi, wani malam wani za a kawo maka hadisi, saboda son zuciya ka ji an ce an yi saɓani. To da Annabi da wa?
An yi saɓani da annabi da wa? Za ka ɗauna annabi ne ko za ka ɗauna wanda aka yi saɓani da shi? Idan aka ce maka ga hadisin manzon Allah ta bayyana, ba a cewa an yi saɓani da maganar manzon Allah. Alama sai dai idan misali a ce fassarar magana, sai aka ce an samu saɓani wurin bayani, amma ka zo ka ce magana na biga ta nan ƙarara ta bayyana, sai ka zo ka ce an samu saɓani, wannan gaskiya kuskure ne jama'a. Sannan maganar da malam ya yi game da azumi, ya nuna cewa azumi yana da matuƙar mahimmanci, idan ka yi ta tana ƙara maka ƙarfin tauhidi. Dama Allah maɗaukakin sarki da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqulla, ya ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce la'allakum tattaqun. Wala Allah Allah kawai zai faru ne. Mu ne in muka ce wala Allah kaza, wala Allah mu watakila ya yiwu, watakila ba zai yiwu ba, amma Allah ya ce la'allakum tattaqun, kawai za ku samu takawa ne. To ashe kenan kai kanka in ka ɗauki azumi zaka ji wani tsoron Allah yana ƙara taɓa ka. Saboda haka wurare da zaka ga Allah yana la'allakum tattaqun, lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, duka zaka ga la'allakum tattaqun. Saboda haka, saboda lokaci, kwanakin bayan zuwa yi karatu, cikin ikon Allah, saboda abubuwa da yawa da rikice-rikice da yawa, aka zo karatun ma ba a ɗauke ta program ba, ba a ɗauke ta live kai tsaye ba, aka katsar da live. To haka ne, ana nan wata rana duka komi zai zama ya wuce insha Allahu. In dai zaka faɗi gaskiya a rayuwar nan, to dole sai an yi haƙuri. Fatan da muke yi, Allah ya ƙara mana ikilasi a cikin ayyukanmu. Allah ka haɗa da mu da ku gabaki ɗaya, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. ‘Yan uwanmu da suke tsare, Allah ka yi musu mafita ya Allah. Allah ka yi musu mafita. Kai ne gatanmu, mu babu wani ɗan siyasa da muka riƙe shi ya Allah, kai ne gatanmu kuma kai ne mai mana mafita ya Allah. Babu wanda muka yi riƙe shi jagora sai kai Allah. Allah ka fitar da mu duk wata matsala da muka tsinci kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abin da za mu yi na ƙarshe shine zan yi addu'a. Ina so ku taimaka min da amin. Bismillah. Ba fara ba tukunna. Na'am. Bayan ambatan Allah, mun buɗe da ainihin Dr. Jamilu dangane da abin da ya same shi. To abin mamaki, yanda na fara faɗa muku da farko, da muka kai masa ziyara, muka same sa cikin ƙoshin lafiya kuma cikin tsafta, cikin walwala, hasali ma yana karantarwa a ciki. Wallahi tallahi. To lallai ina sake jaddadawa a nan wajen cewa duk wanda ka samu saɓani da shi, ko ka cutar da shi, ko ya cutar da kai, to idan ka tashi ɗaukan ainihin mataki, karama daidai abin da ya maka, karama daidai abin da ya maka. Idan ka wuce, to ka saba wa shari'ar musulunci. To muna roƙon Allah, duk wanda ya cutar da Dr. Jamilu fiye da saɓanin da suka yi, Ubangiji Allah ka saka mana. Duk wanda ya cutar da Dr. Jamilu fiye da saɓanin da suka yi, Ubangiji Allah ka saka mana. Lallai an cutar ainihin da iyalansa, an cutar da ainihin 'ya'yansa, an cutar da ɗalibansa, mu kenan, kuma wallahi ba mu yafe ba, kuma ba za mu taɓa yafewa ba. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah, duk wanda ya cutar da Dr. Jamilu, Allah subhanahu wata'ala ka hana shi bacci mai daɗi. Allah subhanahu wata'ala ka hana sa bacci mai daɗi. Allah ka hana sa bacci mai daɗi. Iyalansa da iyayensa da aka cutar da su sanadiyyan wannan abu, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, yanda suka ji, su ma Allah ka sa su ji haka. Muna na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, a cikin saƙon nasa ya ce maganar sunna da tauhidi babu ba da baya ba ɗan kafa.
Eh, wannan aya kanta muke.
Ya ba da wannan saƙon.
Wannan baka ga me muka yi anan ba?
Yawa, ya ce ba gudu ba ja.
Wannan haka take.
Ya ce duk wasu da iyo matasa.
Eh, da kai muka je ko?
Da ni muka je.
To ga kuma sako, ina ce Ramadana za mu shiga. Idan muka yi sujjada Mu sa duk wanda ya cutar da shi da niyya wanda zai cutar da ahli sunna, Ubangiji Allah ka saka mana. Ko shawari mutum ya bayar, Ubangiji ya Allah ka hana masa daɗi har sai ya sake shi. An gane wannan ko? Ba da mu yafe ba. Iyaye a nan wajen su ma suna ta addu'a, kuma za mu ci gaba da yi. Kuma duk wani karatun da da mu zauna, ku ji da kyau ɗaliban ilimi, da'awa fa ba na rago ba ne ba. Idan baka shirya ba, ka je ka zauna kawai, shine kawai. Ka je ka ci gaba da kasa yalonka, ko ka je ka ci gaba da kafintanka kawai, ci gaba da kasa ainihin manja da man gyaɗanka, je ka ci gaba da awunka, ka ci gaba da ciyar da iyalanka. In ka ciyar da su da kyau, sai ka shiga aljanna. Da'awa kan to ka bar wa masu zuciya wanda ba sa tsoro. Kuma ku riƙe sana'a, ku riƙe sana'a, ku riƙe sana'a, kada ka dogara da kowa sai Allah. Lallai da mu sa wannan abun a cikin addu'o'inmu na azumi. Ubangiji Allah, duk wanda ya cutar da shi daidai da ƙwayan zarra ne fiye da saɓaninsu, Ubangiji ya Allah shi ma ka saka mana da abin da ya mana. A taƙaice kenan wannan. Kafin nan dan kira Malam Ɗanladi da suke jagorori ne daga cikin wannan masallaci su yi godiya wa malaman da suka gabatar mana da ainihin wannan karatu mai albarka. Malam Ɗanladi yana kusa, bismillah.
Malam, kuma muna ta addu'a dan kar a manta a ɗaga yara ƙananu a tashi da iyalai.
Eh, da yara da ƙananu. Ai baka sani ba, akwai wani addu'an da nake daga cikin tawassul daga addu'a. Kana ji na? Idan mutum da ya addu'a, ka samu iyalanka, ba na yi magana a baya ba cewa ka samu ainihin wato iyalanka, in ka tashi ka tashi iyalanka. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kaji? To ka tashi iyalanka, ka jera su, ku daga hannu, ku yi addu'a, ku yi addu'a, ku sa duk wani azzalimi.
Kuma a lokacin da an yi addu'a kuma an samu fita, Allah ya ba.
A'a, akwai wanda zai maka abu domin ya ga gatanka. To kai gatanka shine Allah. Ka roƙa da yaƙini, wannan ba komai ba ne fa. Yawwa, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام alaikum. Kusan ba wani dogon bayani da mu yi ba, an riga an yi faɗa maganganun da ya kamata da duk wa'azuka da aka yi. Muna roƙon Allah ya tabbatar da su kan daidai. Mu da muka ji kuma, Allah ya ba mu daman iko da abin da aka karantar da mu. Wayannan ziyara da ake, ba wai ana kawowa ne kawai don a zo a yi a ce Allahu Akbar ba, a'a, ana ƙarfafa gwiwa ne kuma ana tunasar da mutum akan abin da ya sani ko kuma ya manta. So ana buƙata ne idan an ji mu sa a kwakwalenmu cewa da mu yi aiki da shi. Sa'annan kuma muna fatan Allah ya karɓa mana. Su da suke karfa mana gwiwa a cikin anguwa su zo su bar iyalansu, Allah ya mayar da su lafiya. Kuma Allah ya ba mu wayanda za su ci gaba da karantar da mu da tunasar da mu wayannan abubuwa da ake faɗi. Daga ciki akwai ayoyi da yawa wanda ana ta maganganu akan azumi, akan tauhidi, akan sauransu da sauransu da yawa. Wa in tudi'uhu tahtadu. Allah ne yake ce in an bi manzon Allah an shirya. Cewa an ka bi manzon Allah a cikin azumin da kake yi, ka shirya. In baka bi shi ba akan azumin da kake yi, ka bata. Ma'ana dole ka yi koyi da shi a irin yanda ya yi. Ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza, ya ce a bar kaza. In baka yi ba, baka yi koyi da shi ba. In ka yi kuma, ka yi koyi da shi, ka shiryu. So muna fatan Allah ya sa mu yi amfani da abin da aka karantar da mu, su kuma Allah ya ba su mafita waɗanda ake cewa an tsare su, da Malam Jamilu da Malam Yusuf. Malam Yusuf kusan ya kai kusan wata 2 yanzu yana nan a tsare. Kusan abubuwa ne kusan iri ɗaya wanda suke faruwa yin. To Allah ya ba su mafita, Allah ya ba su haƙurin kuma tsare su da aka yi. Wanda suke cutar da mu a fili ko a ɓoye, Allah ya mana maganin su, kuma Allah ya ba mu kariya daga sharrin su. Allah ya ba mu haƙurin kuma cin jarabawan da ake samu.